يغفر. تنزه يا مولانا عن نقص والعلل، جبار قوي لا يكل ولا يمل، خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا هو، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن حبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu jalla fi'ula, wanda satin da ya gabata ba mu gushe ba a cikin babi na 26, babi da yake bayani game da haramcin zalunci a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah, ka raba mu da zalunci a cikin rayuwa, kuma ka ba mu ikon jurewa a duk lokacin da aka zalunce mu. Ya Allah, ka ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam hatta al-mamat. Kai tsaye za mu ci gaba a inda za mu tashi hadisi na 218 a cikin wannan littafin. Malam ya ce, wa an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal. Wannan hadisin an samu shi daga Abu Huraira, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce haƙiƙa manzon Allah ya ce, atadaruna manil muflis? Atadarun manil muflis? Qalu al-muflis fina man la dirhama lahu wa la mata'. فقال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. رواه مسلم. Wata rana Annabi Muhammad ya ce masahabban shi, atadarun manil muflis? Shin ko kun san waye al-muflis? Ko kun san waye al-muflis, wanda ta ƙare ma a cikin rayuwa? Qalu, sai suka ce, al-muflis fina man la dirhama lahu wala mata'. Wanda an muflisi, wanda ta ƙare ma a rayuwa a cikinmu, game da fahimtar mu, Mu sahabbanka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, man la dirhama lahu wala mata', shine wanda baya da dirhami, sa'annan baya da kayan duniya, baya da kayan jin daɗin duniya, wanda ya kasance baya da ko sisin kwabo, bai mallaka ba ballantana ya bada ajiya, wanda baya da tufafi masu yawa, wanda baya da abin hawa, wanda baya da kuɗaɗe. Wannan shine al-muflis game da fahimtar mu a cikin mu, mu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin waɗannan tambayoyin Annabi Muhammad ya saba yi masahabbansa irin waɗannan tambayoyin, duk da cewa su Larabawa ne, sa'an nan Annabi Muhammad Balarabe ne, haifaffen Balarabe ne ta kowace fuska ga baki ɗaya, amma yakan tambaye su wasu kalmomi na Larabci, sun san meye su, wanda a nasu fahimta za su gaya wa Annabi Muhammad ga abin da suka ɗauka fahimtar wannan abin da ya tambaye su. Sai dai kuma akwai abin da shari'ar Musulunci ta ba wannan abun ko wannan kalmar, wanda ya kasance saɓanin abun da su suke tammani a wurinsu ta fuskar yaren Larabci. Akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad wanda ya kasance yusahhihu mafahimar sahaba, yana inganta fahimtar sahabban shi game da wasu lamurra, game da wasu abubuwa a cikin addinin Musulunci, wanda wannan uslubin har a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya bi shi, ya yi amfani da shi, inda Allah Maɗaukakin Sarki zai inganta fahimtar da ya kasance al'umma sun yi game da wani abu ko wata matsala cikin rayuwa ko cikin addini, wanda shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bi wannan tsarin. So daga cikinsu Annabi tambaye su, kun san waye al-muflis, wanda afallasashe, wanda ta ƙare ma a cikin rayuwa? Kun san ko waye shi? Annabi ya san da cewa me ma'anar al-muflis a cikin harshen Larabci da kuma fahimtar Larabawa, sai dai akwai abin da Annabi yake so ya isar zuwa gare su, akwai fahimtar da Annabi yake so ya lurar da su saɓanin wadda suka ɗauka su a cikin yaren nasu, su a cikin lamurinsu na yau da kullum gabaki ɗaya. Akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad da suke nuni kan irin waɗannan tambayoyin da Annabi Muhammad yake masa habban shi. Sai suka gaya wa Annabi Muhammad cewa wanda ta ƙare ma a cikinmu shine wanda bai da dirhami, sa'annan bai da wasu kaya na duniya, ma'ana wanda bai mallaki ko sisi ba, wanda bai mallaki abu ba na duniya, ballantana a ce ba wani ajiya. Su a wurinsu shine ma'anar al-muflis. Faqal, sai Annabi Muhammad ya ce, innal muflisa min ummati, lalle wanda ta ƙare ma a cikin al'ummata, wanda an muflisi a cikin al'ummata, ya ce man ya'ati yawmal qiyama, shine wanda zai zo a ranar alƙiyama bi salatin, zai zo da sallah, wa siyamin, kuma zai zo da azumi, wa zakatin, kuma zai zo da zakka a ranar alkiyama. A gobe kiyama zai wayi gari ya yi sallolin farilla ya haɗa da na nafila, ya yi azumin farilla ya haɗa da na nafila, ya ba da zakar dukiyar shi, sa'an nan ya ba da sadaka, ya taimaki bayin Allah. Almuhim, duk wani aikin alkhairi ya aikata. Shi yasa wasu riwayoyi da suka inganta daga Annabi Muhammad, zai zo da ayyuka na alkhairi masu ɗimbin yawa, zai zo da karatun Alƙur'ani, kila ma ya haddace Alƙur'ani, zai zo da ɗa'a ga iyayen shi, ya mutunta iyayen shi, zai zo da sadaka da ya ta yi ga bayan Allah, taimakon bayan Allah, duk wani aikin alkhairi zai zo da shi. Kila ma ya yi wa'azi, ya karantar, ya yi nasiha, ya lurar, ya tunatar, ya gina masallaci, ya gina makarantun ne, ya ba da waƙafi, ya taimaki bayan Allah daga cikin dukiyar da Allah ya bashi. Zai zo da ayyukan alkhairi masu ɗimbin yawa. Wa ya'ati, kuma zai zo a ranar alkiyama ɗin, wa qad shatama hadha, sai dai fa ya shammace wannan, ma'ana ya zagi wani, saboda ashatam A cikin sunnar Annabi Muhammad tana zuwa ne akan asab, zagi, wanda musulunci an haramta wannan zage-zage, baya da kyau a cikin addinin musulunci. Laisa min makarimul akhlaq ash-shatm, bai daga cikin nagartattun halaye na addinin musulunci waɗanda aka turo Annabi Muhammad domin ya cika su, waɗanda Allah ya siffanta manzon Allah da cewa yana riƙe da su a cikin rayuwa ta, yana a kansu, bai daga cikin shi zagegeniyar juna, zagi da mutum zai yi, ashatim, wanda shine tsinuwa to ta fuska a cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Annabi Muhammad yake cewa mutane guda uku Allah ya tsine musu. Daga cikin su man la'ana walidaihi, duk wanda ya tsine ma mahaifannin shi, shi ma wannan tsinuwar Allah ta tabbata akan shi, in ji Annabi Muhammad. Wanda Annabi Muhammad ya bayyana ta ya za a yi mutum ya tsine wa mahaifanninsa. Annabi yake ambatawa cewa an yal'ana rajul walidaihi, mutum shine ya tsine wa iyayensa. Yace ya subbu rajul abar rajul fa yusubbu aba fa yusubbu umma, shine mutum ya zagi mahaifin wani mutum, shi ko sai ya zagi mahaifin shi, shi ma sai ya zagi mahaifiyar shi. So duk wanda ya zagi mahaifin wani ko mahaifiyar wani, wannan tsinuwar Allah ta tabbata a kan shi, in ji Annabi Muhammad. Zagi a cikin addinin musulunci ɗabi'a ce ta fasikai, sa'annan fasikanci ne, in ji Annabi Muhammad. Sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufr. So zagin musulmi wannan ya kasance fasikanci ne. So zai zo ya zagi wannan a cikin duniya, ta zagi 'ya'yanta, ta zagi mahaifanninta, ya zagi mahaifannin shi, ya zagi abokanan shi, ta zagi makwabtanta, ya zagi 'yan unguwarsu, ya zagi da cizawan shi, ya zagi mallamai, ya zagi wa duka. Zai zo ya shammaci wannan, duk da cewa ya zo da sallah, babu tawaya a cikin sallah ce, ya cika ta, ya yi ta irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sa'an nan ya yi azumin Ramadan duka, ya ƙara da nafilfili su ma, ya dinga yi na ranar Litinin da Alhamis, ya dinga yi na kwanaki 3 a cikin kowane wata, ya yi azumin Tasu'a da na Ashura, ya yi na yau Arafa, ya yi azumi na kaza, yana yawan azumi cikin rayuwar shi, duka ya je da su a ranar kiyama. Wa zakatin, ga zakata dukiya ya fi suwa, ya ba bayan Allah, amma sai dai kash, ya zo a ranar alkiyama ya zagi wannan, ya zagi wancan, ta zagi wannan, ta zagi wancan, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qadhafa hadha, kuma yayi ƙazafi ga wannan, ya ma wannan ƙazafi, in ji manzon Allah. Haka kawai ya ga wannan bawan Allah na kirki, ya ga wannan baiwar Allah ta kirki a cikin sutura ta addinin musulunci, amma sai ya je mata ƙazafi, ko ta je ta mata ƙazafi, ko ya je masa ƙazafi a cikin rayuwarsa. Wanda ƙazafi a cikin addinin musulunci haramun ne, bar ya kasance laifi ne mai girma a cikin addinin musulunci, wanda yana da haddi da aka ɗora mai a cikin addinin Allah. Duk wanda ya ƙazafi ga wani, idan bai zo da shaidu ba, bai zo da hujja ba, irin wannan bulale shi ake a sunnar Annabi Muhammad. Za a mai bulala 80 a dalilin wannan ƙazafin da ya yi mawane ko ya mawance, bata ji ba, bata gani ba, bata aikata ba. Misali, idan mutum ya ma wani ƙazafin zina, ƙazafin shan giya, ƙazafin caca, ƙazafin wani abu da ke da alaƙa da wannan daga cikin laifuka waɗanda musulunci ya haramta, irin wannan idan har bai zo da shaidu ba, so wannan bulale shi ake yi. Shine ƙa'idar sunnar Annabi Muhammad, kamar yadda Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani kuma Annabi ya ambata a cikin sunnarsa ingantacciya. Wannan shine hukuncin su a shari'ar musulunci. Ƙazafi ba ƙaramin laifi bane a sunnar Annabi Muhammad, kabira ce min kaba'ir dhunub, babban laifi ne da dole sai an je an nemi gafaran wanda aka makazafin, bai ji ba, bai gani ba, babu dalili, ba hujja. Sa'annan a nemi gafarar Allah, sannan Allah ya fi. Wa akala mala hadha, sa'annan ya ci dukiyar wannan. Wa safaka dama hadha, kuma ya zubar da jinin wannan. Ya ci dukiyar shi ba tare da son shi ba, ya sace mai dukiya, ta sace mata dukiya, Ya sace dukiyar bayin Allah, ya sace dukiyar mai gidan shi a shago, ya sace dukiyar mai gidan shi a ofis, ya sace dukiyar bayin Allah saboda wata muhimma da Allah ya ɗora shi, wani aiki a cikin lamuran gwamnati ne. So ya ɗauki, ya ci dukiyar wannan ba tare da son shi ba, sa'annan ya zubar da jinin wannan, ya kashe wannan. Mutanen da ya kashe a cikin duniya masu ɗimbin yawa ne. Wa daraba hadha, kuma ya bugi wannan, ya dake shi ba tare da ya mishi komai ba, don cuta, don zalunci, don cin amana. So sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi hukunci, saboda taken ranar alkiyama shine la zulmal yawm inna Allah sari'ul hisab. Babu zalunci a yau ranar alkiyama, shine taken ranar alkiyama, ba a zalunci. Takenta inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Taken shine ni Allah na haramta zalunci a karan kaina, sa'annan tsakankaninku haramun ne ka zalunci dan uwanka musulmi, ki zalunci yar uwarki musulma. Duka Allah madaukakin sarki ya haramta wannan. So dole za a yi hukunci, kamar yadda ya inganta a hadisin Annabi Muhammad da yake cewa la tu'addunna huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. Wallahi sai an mayar da haƙoƙa zuwa ga masu su a ranar alkiyama. Kada kai tamanin a nan duniya da an ƙare shi kenan ka ci bulus, ka ci banza. La, za a je gaban Allah. Thamma laysa hunaka dinar wala dirham. A can kiyama babu dinari, sa'annan babu dirhami, babu naira, sa'annan babu saifa, babu dola, babu motoci, babu wata kadara, ba wani dukiya ga baki ɗaya. Ta ya za a yi hukuncin? Kuma dole sai an yi hukunci ga duk wani abu da ya kasance na zalunci ne a cikin duniya. Idan har baka mai da shi ba, idan har baka je ka nemi gafarar wanda ka gulmanta ba, wanda ka makazafi ba, wadda kika makazafi ba tun a nan duniya, so a gobe kiyama za a fissan musu haƙƙinsu. Ya za a fidda haƙƙin ne? Duk da ke babu ko sisi ballantana a ce ka biya bashin, babu ko sisi ballantana a ce ka biya wannan dukiyar da ka ɗauka ba taka ba, babu ko sisi na dukiya ballantana a ce ka mayar ma talakawa ko waɗanda ke ƙasa gare ka da ka ci amanarsu, ka ci dukiyoyinsu, ka cuce su, babu. To da me za a biya ne? Da me za a biya ne? Sai Annabi Muhammad ya ce fa yu'ta hadha min hasanati wa hadha min hasanati. Sai a zo wannan da ka daka bai ma komai ba, wannan da ka zaga bai ma komai ba, wannan da ka gulmance shi ka ci naman shi bai ma komai ba, wannan da kika makarafi bata miki komai ba, wannan da ka ci dukiyar shi ba tare da sabon shi ba, wannan da ka zubar da jinin shi ka kashe shi. Sai a ɗauko kyawawan ayyukanka, waɗancan sallolin da ka zo da su, azumma, ayyukan alkhairi, zaka, duk wani aikinka na alkhairi, shi za a ɗauko da hasanat, kyawawan ayyuka, za a yi biyan bashi a gobe kiyama, saboda babu ko sisi, ba wata dukiya ga baki ɗaya. A ɗauki cikin sallar taka, ba mamaki sallar ka ta kusan shekaru 20 ga baki ɗaya, za a ɗauki ladarta a ba wancan da kai gulmashi, a ɗauka a ba waccan da kika gulmance ta, a ɗauka a ba waccan da kika zaga, a ɗauka a ba waccan da kika ci amanar ta kika raba ta tsakaninta da ita da mai gidanta, a ɗauka a ba wancan da ka saci dukiyar shi, a ɗauka a ba innan talakawan da ya kasance ka ci amanar su, ko yaran shagonka da ka tauye musu haƙƙinsu. Haka za a ɗauki sallolinka, ƙila Ramadan ɗinka na shekaru 30, shi za a ɗauka a biya mutum guda kawai, saboda dare da rana cin naman shi kake yi. Ka ƙi duba game da aibin kanka, ka koma kana duba da aibin shi. Ka ƙi duba ka koma ga zunubanka, ka kasance kana tattaunawa kan zunuban bayin Allah, ka ci amanar su. Haka za a ɗauki waɗannan ayyukan naka na alkhairi a biya su a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Wannan shine hukunci na gaskiya wanda nan duniya ba za a yi shi ba, amma lalle tabbas sai kun tashi gaban Allah, da kai da shi, da ke da ita, za a bambance tsakanin zare da abawa, tsakanin tsaki da tsakuwa, kuma da kyawawan ayyukanka da kyawawan ayyukanki za a biya su, wanda waɗannan ayyukan na alkhairi su ne dalilin shigarka a gidan aljanna, sa'an nan da rahamar Allah. So yanzu duk ya kasance Annabi Muhammad ya ce, fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alaihi. So idan dukkanin kyawawan ayyukan shi sun kare gabanin ai mai hukunci game da wancan bashin da ya ci bai biya ba, game da wancan da ya ci naman shi, game da wancan da ya yi mashi ƙazafi ko ya mata ƙazafi, game da wancan da ya sace ma dukiya, shi a tamanin shi tun da ya ci dukiyar a nan duniya ya haura katangar shi, ya yi amfani da ilimin da ya samu na kwamfuta ko na ICT ko na cyber security, ya dinga hacking ɗin account ɗin mutane, yana cin dukiyar, a nashi tamani nan duniya ne, ya riga da ya ci bulus. Haka za a ɗauki duk waɗannan ayyukan nashi na alkhairi a biya ga wanda ya ci amana. Shi tamanin shi tun a nan duniya ba sa a jiha ɗaya ya yi hacking ɗin account ɗin shi, ba sa a jiha ɗaya ya yi gulmar shi, ba sa a ƙasa ɗaya ya yi annamimanci gare shi, ya mata ƙazafi, ya mishi ƙazafi, ya zage shi saboda lamurra na al'amuran duniya. A wurin ƙwallo ne ya gan shi ya zage shi, a wurin ƙwallo ne cikin talabijin yana watching in abun nan football ya zage shi saboda bai yi abun da yake so ba. A cikin fim ne, movie, ta zage ta saboda ta ɓata mata rai, ba ta yi acting the way she likes ba, ta zage ta. Duka dai ba ruwan Allah ga baki ɗaya. Shugaba ne, ba ƙasa da kuke ba, ba jiha da kuke ba, ba a gari ɗaya ba, ka zage shi, ka ƙi dubin zunubanka, duka dai da ayyukanka na alkhairi za a biya a gobe kiyama gaban Allah. Kuma wannan shine adalci na gaskiya, shine hukunci na gaskiya, in ji Annabi Muhammad. Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah game da lamurran bayin Allah, mu taƙaice game da lamurran mu, mu ƙara mutane da lamurran su gabaki ɗaya, saboda duk wani aikin ka na alkhairi da shi za a biya, baka da ko sisi gabaki ɗaya. Ba abun da zaka zo da shi gobe kiyama illa alhasanat aw sayyi'at, kyawawan ayyuka ko munana, saboda dukiyar kai ne ka ɗauke ta wani abun takama a cikin duniya. Shi Allah ba ruwan shi da ta gabaki ɗaya, dan da ta zamto wani abu a wurin shi, da kila baka samu ko sisi a cikin duniya ba, saboda baka da'a ga Allah gabaki ɗaya. Inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, in ji Annabi Muhammad. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so gabaki ɗaya. Walakin yu'ti al-iman liman yuhibbu, sai dai yana ba da imani ne ga wanda yake so. In kaga ka samu imanin, ka gode ma Allah, Allah yana son ka. Allah ka ƙara mana son ka a cikin rayuwar mu. So haka za a yi. To idan ya kasance kyawun ayyukanka sun ƙare ga baki ɗaya, saboda wallahi azum akwai wanda zai zo gobe kiyama, duk shekarun da ya ɗauka a cikin duniya, 100 ne ko 50, duk ibarorin shekarun nan gabaki ɗaya ga mutum guda kawai za a biya duk waɗannan ayyukan nashi na alkhairi gabaki ɗaya. Saboda rayuwar duniya ta shiga baki ɗaya, babu abin da ya mai hankali illa wannan bawan Allah. Bai son shi, ya tsane shi, hasa da shi yake yi. Me amfanin wannan a cikin rayuwarka? Me zai ja maka? Ka ji abin da Annabi Muhammad yake faɗi: da'in nasu bi ashiya'ihim, ka bar mutane da murran su mana, ka ƙyale su, ka dubi kanka, kai karin kanka cikin rayuwa, saboda ba nan za a tabbata ba. Duk shekarun da ka ɗauka cikin duniya, fala budda min yawmin tufariqu dunya fi, ba makawa dole sai an samu wannan da zaka bar duniya a cikin shi. So idan ka san da wannan kuma za a tayar da kai gaban Allah, anya ko kana mai da hankali kan lamuran bayan Allah? Ka roƙi Allah ya kawar maka da hasada a cikin rayuwa, ka roƙi Allah ya kawar maka da ƙyashin mutane a cikin rayuwa, ka roƙi Allah ya kawar maka da baƙin cikin al'umma a cikin rayuwarka, za ka samu hutu. Amma idan ya zamto kana wannan hasadar ita ce dalilin da ke jawo ka dinga zagin mutane, dalilin da ke jawo ka dinga sukar mutane, dalilin da ke jawo ka dinga satar dukiyar mutane, dalilin da ke jawo ka dinga yin ƙazafi ga mutane, ka ɗora musu abin da ba su yi ba. Aya hasidan li ala ni'mati atadri ala man asata al-adab asata ala Allah fi hukmihi li'annaka lan tarda lima wahab fa akhadhaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha talab. Wani mawaƙi yake cewa, ya kai mai hasada ta akan ni'imar da Allah ya mini, ka ko san gawa kake muna ladabi a cikin rayuwarka? To ka muna ladabi ne ga Allah, saboda baka yarda da baiwar da Allah min ba a cikin rayuwa. Sai ko Allah ya kuntata maka, ya bakanta maka ta hanyar ƙara mini ko da yaushe.
Duk wanda yake hasada ba da kai yake yi ba, da Allah yake yi, saboda Allah ya baka wannan baiwa ta dukiya, ta 'ya'ya, ta addini, ta ilimi, ta ɗaukaka, ta samun matsayi, duka ga Allah ne yake yi, saboda Allah shine ke kaddarta komai a cikin duniya. Ba wanda ke ci ko ya sha ko ya samu wani matsayi ko dukiya sai da nufin Allah cikin rayuwa. Wallahi ba wanda yake wannan gabaki ɗaya, ba za ka samu zaman lafiya ba. So sai Annabi Muhammad ya ce idan duk ayyukanka sun kare gabaki ɗaya na alkhairi duka, akwai wanda za a zo wallahi ga mutum ɗaya, ga mutum ɗaya duk ayyukan shi na shekaru 70 za su kare gabaki ɗaya na alkhairi. Salloli, azumma, zakka, ayyukan alkhairi duka sun kare gabaki ɗaya, saboda mutum guda ya kwallafa bakin ciki a cikin rayuwa. Wannan ta je ta raba ta da ita da mijinta, ta haukatar da ita. Wannan tasa ta bi duniya, ta je wurin wani mummunan mutum a cikin al'umma da matsayin suna na abun nan mushriki, mai shirka, mai tsafi, saboda samun abun duniya. Me za ki amfani da shi idan kin raba mata da mijinta? Me za ka amfani da shi idan ka raba ɗa da mahaifin shi? Me za ka amfani da shi idan ka raba wanda dukiyar shi da kasuwancin shi? Idan ma kana tamanin a nan duniya ka samu, wallahi za a zo gaban Allah gobe kiyama, kuma ba na tamanin kai karin ka baka tamanin ya yafe ma a gaban Allah madaukakin sarki, saboda ka ci amana shi, ka cuce shi, ka zalunce shi a cikin rayuwa. Allah ka shigar da mu. So idan duka ayyukan shi na alkhairi sun kare gabanin a ƙara mishi hukunci, kaga irin waɗanda kenan ba mutum ɗaya suka ma ba. Akwai wanda ɗin ma mutum guda ya ƙwallafan ma ta ƙwallafan ma a cikin rayuwa. So idan an ƙara biyan shi, idan duk ayyukan shi na alkhairi sun ƙare, kuma ba ƙara biyan wancan ba fa, saboda cuta kala kala ya mushi a cikin rayuwa, ba ma ƙare ba. To yanzu me za a yi? Ukhidha min khatayahum. Allah baya zalunci. Sai a ɗauko miyagun ayyuka, miyagun laifukan waɗancan mutanen da ya cuta, ba ƙara biyan su ba, laifukan su za a ɗauko, faɗo hat alaihi, sai a jefa mishi, sai a musanya mishi da miyagun ayyukan shi akan shi, shi karan kan shi. Thumma turiha fin nar, sa'annan a jefa shi a cikin wuta, in ji manzon Allah. Kunkuruskan kusu ta ƙare ga baki ɗaya, saboda da ayyukan alkhairi ake shiga gidan aljanna, kai ko baka da su, saboda zagin mutane, saboda zagin 'yan siyasa. Ka ƙyale su, ka je ka roƙi Allah isan maka mana, shikenan. Ko da baka roƙa ba, Allah zai isan maka. Me amfanin ka dinga magana kansu ko da yaushe? Suna can su a nasu tamani sun hau daular duniya, suna bacci cikin aminci, suna jin daɗi, ba su nan wannan ƙasar sai waccan ƙasar. Ya ci amanar ka, kana tamanin abu ya tafi haka dai? La, wallahi za a zo gaban Allah, dan sai Allah ya fi maka haƙƙinka tun a nan duniya ma. Ka bar shi kawai da kuncin da ke damun shi a cikin zuciya, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Kada kai tamanin ka ci amanar bayan Allah, ka zalunce su, annan ka samu kwanciyar hankali. Wallahi ba za ka bacci mai kyau ba a cikin rayuwa. Allah ka shiryar da mu. Mu ji tsoron Allah, 'yan uwa musulmi. Mu daina gulmar bayan Allah, mu daina zagin bayan Allah, mu daina cutar bayan Allah, mu ƙyale su da lamuransu, mu dubi kawunan mu muna. Me zaka ce ne a cikin rayuwarka? Wani malami yake cewa: idza ma qala li rabbi ama istahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini, fa kayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini, usalli an-nafsa bil amali min hin ila hin wa ansa ma wara'a al-maut madha ba'd takfini, كأني قد ضمنت العيش ليس الموت يأتيني، وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني، نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيعصيني، سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني، ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني، ألم أسمع لما قد جاء في قاف وياسين، ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين، ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني، فيا رباه عبد تائب من ذا سيؤذيني، من ذا سيأويني، سوى رب غفور واسع للحق يفديني، أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني، Wa khaffif fi jazai, anta arja man sayujazini. Yace idza ma qala li rabbi, wai shin yanzu a gobe kiyama idan Ubangiji na ya ce mini, amastahayaita ta'asini, shin baka jin kunya kake saba mini a cikin duniya? Gashi na ce ma a cikin Qur'ani kaza haramun ne, ba kyau. Na turo annabi gare ka ya ce a kaza ba kyau, malamai sun ma wa'azi, baka jin kunya ne? Wa tukhfi dhanba an khalqi, sa'annan kana ɓoye zunubi game da halittuna. Wa bil isyani ta'tini, amma da sabon Allah kake zo mini ni ko dare da rana, baka jin kunya ne? Fa kaifa ujibu ya waihi, ta ya za a yi in iya karbawa ya kai tona? Wa man za sawfa yahmini, sa'annan waye zai iya kare ni a gaban Allah gobe kiyama? Usalli nafsa bil amali min hinin ila hini, ina ta saka marayuwa ta burace burace daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin. Ibtana an-nas min al-bunyani ma lam yaskunuhu, jama'a an-nas min al-amwali ma lam yakuluhu. Burace burace muka sa a cikin rayuwa waɗanda ba ma cin musu gabaki ɗaya, ba ma tamanin da suka su. Wa an sa ma wara al-maut madha ba'd yakfini, sannan ina mantawa da abin da ke bayan mutuwa, abin da ke iya isan mini ya kare ni. Ka anni qad damintu al-aisha laysa al-maut yatini, kamar ni cewa an min lamunin samun zama dindindin a cikin duniya, mutuwa ba za ta riske ni ba. Waja'at sakratul maut ash-shadidati man sayahmini, sa'annan ga magagin mutuwa mai tsanani ya zo, waye zai iya kare ni? Dukiya ce ba za ta iya ba, iyali ne ba za su iya ba, matsayi ne ba zai iya kare ka game da ɗaukar ranka ba. Nazartu ila alwujuhi alaysa minhum man sayufdini, na yi duba zuwa ga fuskokin iyalai na, ashe sun kewaye ni akan gadon mutuwa, suna kallo na, suna tausayi, a kira abin nan likita, a kira mai duka, ba wanda yake iya fanshe ni daga ɗaukan mutuwa, ba wanda yake iya wannan. Na tambaya shin cikin su akwai wanda ya kasance zai taimako na? Sannan na san da cewa za a tambaye ni game da abin da na gabatar a cikin duniya dan ya cece ni a gobe kiyama. So me tamanin ka idan ka zo gaban Allah, ka zalunci wannan, ka ci amanar wannan, ka yi gulman wannan, ka cuci wannan, ka zage wannan, ka dake wannan, ka yi wannan, kana tamanin cewa za su yafe maka a gobe kiyama? Duk wanda ya mutu ya je gaban Allah, da shi da wane, bayi ba sa gafarta ma bayi a gaban Allah gobe kiyama. Gafara ana yi ne a nan cikin duniya. Mahaifi ma bai iya yafe ma ɗanɗan shi, ɗa ma bai iya yafe mahaifin shi a gobe kiyama. Yafiya ana yin ta ne a nan cikin duniya. Yawma la yajzi walidun an waladi shay'a wala mauludin huwa jazin an walidi shay'a. Na'am. Ranar da ɗa bai iya taɓuka mahaifin shi da komai, mahaifin shi ma bai iya amfana ma ɗan shi da komai ga baki ɗaya. Maƙiyan juna ne. Yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha, ranar da kowace rayuwa za ta zo tana fighting ne dan kanta ba dan wane ba. Ba zai magana kan iyalan shi ba. Ka ji abin da Allah yake faɗi cikin suratul Ma'arij: yubassarunahum yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawmi idhin biman bibanihi. Za a nuna musu jahannama suna ganinta, saboda za a zo da jahannama a gobe kiyama, a farfajiyar kiyama, kamar yadda Allah ke faɗi: waji a yawma idhin bi jahannam. So zai fatan da a ce ya iya fansakan shi da 'ya'yan shi da matan shi, kai da duk 'yan duniya ga baki ɗinsu, shi ya shiga gidan aljanna, su ko duk a ɗauki mutanen duniya a sa cikin wuta. Son ka yake a wannan halin, kuma ba zai taimake shi ba ga baki ɗaya. To me tamanin ka? Ka ci amanar wannan ɗanka na cikin ka ya ƙi yafe maka, ina tamanin ka ga wanda ya kasance ya san a cikin duniya baka son shi, ka kyamace shi, kana hasa da shi, kana mashi kulli dare da rana ko da yaushe? Tamanin ka zai yafe maka a gaban Allah ne? Ba zai yi ba wallahi. Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu dinga duba da kawunan mu, mu ƙyale al'umma. Allah ka sa mu cika da imani. Wa an Ummi Salama, malam ya ce daga Ummi Salama radiyallahu anha, Allah ƙara mata yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa manzon Allah ya ce: Innama ana bashar wa innakum taqtasimuna ilai wa la'alla ba'dakum an yakuna alhan bi hujjati min ba'd, faqadi lahu bi nahwi ma asma', faman qadaytu lahu bi haqqi akhi fa innama aqdi lahu qit'atan min an-nar. Muttafaqun alayh. Alhan ay alam. Tace manzon Allah ya ce, innama ana basharun, abun sani kawai ni mutum ne, in ji manzon Allah. Annabi Muhammad mutum ne, innama huwa bashar, shi mutum ne kawai. Gashi ya mutu kamar yadda mutane ke mutuwa, yana ci kamar da suke ci, sannan kamar yadda ya mutu ba zai dawo ba a cikin duniya. Babu lokacin da za a ce ga wata rana Annabi Muhammad na zuwa ya zauna akan wani farin kyalle da shi da Umar ko Abubakar. Wannan gabaki ɗaya saɓanin shari'ar musulunci ne. Allah ka shiryar da mu. Annabi ya mutu sallallahu alaihi wasallam. Wa innakum taktasimuna ilai, kuma ya ce ku kuna kawo husuma aurina, kuna kawo ƙara, kuna kawo jayayya aurina gabaki ɗaya. Wa la'alla ba'dakum an yakuna alhana bi hujjati min ba'd, kuma ba mamaki a samu sashen ku ya fi bayyanar da hujjar shi akan sashi. Faqadi lahu bi nahwi ma asma', sai in mushi hukunci da kwatankwacin abin da na ji. Faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda na mashi hukunci da haƙƙin dan uwan shi, fa inna ma aqdi lahu qit'atan minan nar, to ya tabbatar da cewa kawai na gutsura mishi, na yanka mishi wani abu ne, wani yanki ne na wuta na bashi, a gobe kiyama sai ya mai da shi. Wato game da lamarin harkar alƙalanci, ana zuwa wurin Annabi Muhammad a kawo mai ƙara, wannan ya dake ni, wannan ya min kaza, wannan ya ɗauki dukiyata, wannan ya yi kaza. To Annabi Muhammad mutum ne. Salim ibn Eid al-Hilali rahimahullahu ta'ala hafiza yake ambatawa a cikin Bahjatun Nadirin, sharhi na Riyadus Salihin, a mujallar na farko, da cewa a cikin wannan Annabi Muhammad bai san gaibi ba, kuma wannan shine fahimtar duk ahli sunna wal jama'a. Annabi bai san gaibi ba sai abin da Allah ba shi labari. So ba zai iya gane abin da ke cikin zuciyar bayi ba. Shi yana aiki da abin da ke fili ne. Hatta da alƙalai da ke aiki a kotunoni suna amfani ne da abin da ke a fili a waje, zuciya sun bata zuwa ga Allah. Suna amfani da hujja ne da aka gabatar in front of them, da shi suke amfani a gaba gare su. Amma zuciya fa Allah ne kaɗai san abin da ke cikinta. Sai ce ba mamaki sashen ko zai iya zuwa ya bayyanar da hujja, yana da zalakar harshe, yana da sihirul kalam, yana da kaza, ya je iya jawo hujjojin shi ya kawo, ko na ƙarya ne dai, ya gabatar a gaban manzon Allah. Shi ko Annabi, fa aqdi lahu, sai in mushi hukunci bi nahwi ma asma', da kwatankwacin abin da na jiya na saurara. Saboda da hujja alƙali yake amfani a kotu, ko da ko hujja ta ƙarya ce. To sai ya ce ku saurara ku sani, faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda na mashi hukunci da haƙƙin dan uwansa, fa inna ma aqta'i lahu qit'atan minan nar, abin sani kawai na gutsara mashi wani yanki ne na wuta na bashi, a gobe kiyama zai samu kanshi a cikin wutar jahannama, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙalai duk wani hukunci da suka yi a gobe kiyama gaban Allah sai an sake tayi da shi gabaki ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Kada ka yi zalunci saboda an baka dukiya. Kai as a lawyer, kana matsayin lawyer, kana kariyar wannan, ka san azzalumi ne, cuta yake yi, kada kare shi saboda ka ci amanar waɗancan cikin rayuwa. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Tamanin ka idan an baka abin duniya, ma indakum yanfad wa ma inda Allah baqa, duk abin da ke wurin ku zai ƙare. Dukiya ce ka ci ka tuce ga baki ɗaya, shikenan. Ka sanya tufafi ne su tsofe ga baki ɗaya. To bayan ka ci ka cinye ka tuce ka sanya sun tsofe, sai mi kuma dan Allah? Sai mutuwa. Dan uwa musulmi, ka je gaban Allah ka miƙe, ka ci amanar wannan bawan Allah, wannan talaka, saboda wancan mai dukiyar mai hali ya baka dukiya kuma ta ƙare, yanzu ka zo gaban Allah, to ya za ka yi? Kana tsammanin wancan matsayin naka zai cece ka ne gaban Allah? Allah ka sa mu cika da imani, mu guji zalunci a cikin rayuwa, ba kyau, ƙarshen shi ba kyau a cikin rayuwa. Alhan ya ce ai a'lam, shi an mafi bayyanarsuwa ga hujjar shi ko mafi sani ga hujjar shi. Allah ka shigar da mu.
Wa an Ibn Umar, daga dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ƙara musu yadda, qala shi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce: lan yazala al-mu'minu fi fushatin min dini ma lam yusib daman harama. Rawahu al-Bukhari. Annabi Muhammad ya ce: lan yazala al-mu'minu fi fushatin min dinihi, mumini ba zai taɓa gushewa ba a cikin lilwa da fatan samun rahamar Allah cikin addinin shi, ma lam yusib daman harama, matsawar bai samu jini na haramun ba, matsawar bai zubar da jinin da ya zamto haramun ne a zubar da shi ba. Wato mumini ko da yaushe na cikin rahamar Allah, mumini ɗan gatan Allah ne. Wannan lilwacce rahamar Allah, kwanciyar hankali cikin addinin Allah, cikin ƙasa da samun nutsuwa, cikin kasuwanci, cikin iyalai, cikin komai gabaki ɗaya, ba zai gushe ba a cikin muminai dare da rana, matsawar ba su zubar da jini da ya zamto haramun ne a zubar da shi ba. Ka ji bala'in da ya same mu a cikin duniya a yau kenan gabaki ɗaya. Muna cikin rahamar Allah dare da rana, kwatsam muka zo muna yaƙar junanmu, wanda bai cancanci a zubar da jinin shi ba, amma sai a dinga yi, ana kashin bayan Allah da kuma zumma cewa addini ake kariya, ana kashin bayan Allah da zumma cewa jihadi ake yi a ƙasashe na duniya. Yaushe duniya za su samu kwanciyar hankali? Yaushe za mu samu nutsuwa a cikin zukatanmu? Babu wani lokacin gabaki ɗaya. Zubar da jinin musulmi ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin doron ƙasa, wanda za mu ji babi na gaba. Allah ka shigar da mu. Wa an Khawla bint Amir al-Ansariyya, daga Khawla ɗar Amir, mutumiyar Madina, wa hiya maratu Hamza, ita ce matar Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, Allah ƙara mashi yadda. Wa anha, da ita, qala, tace: sami'tu Rasulullah, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yaqul, yana cewa: inna rijalan yatakhawaduna fi malillahi bighairi haqq falahum an-nar yawm al-qiyamah. Rawahu al-Bukhari. Annabi Muhammad tace na ji shi yana cewa lallai wasu mutane, lallai wasu mazaje, yatakhawwadun ay yatasarrafun, suna jujjuyawa, suna kutsawa a cikin dukiyar Allah ba tare da haƙƙi ba. Salimul Hilali, Muhammad Nasiruddin Albani, Muhammad Salih al-Usaimin, Ibn Baz, Muhammad Alan, malaman sunna dewa, Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam an-Nawawi, dewa suka ce ay yatasarrafuna fi malillahi bighairi haqq, shine yatasarrafuna fi malil muslimin, suna jujjuyawa, suna cin dukiyar musulmai. Yace waɗannan suna da wuta a ranar alkiyama. Allah ya musu wa'idin samun wuta a gobe kiyama. Duk wanda ya kasance an ba shi haƙƙi na dukiya ta al'umma, wanda wannan ka fahimta, ka daina jingina kaɗai ga shugabanni, su ne kaɗai azzalumai, su ne kaɗai ke cin dukiyar bayan Allah. Kai ma kana zalunci idan ya zanto ka kasa kula da amanar da aka baka a shagon mai gidanka, kai ma azzalumi ne, kai ma falakan nar yawmal qiyama, wuta ta tabbata gare ka a gobe kiyama. Ba dole sai shugabanni ba, ka daina kawo wannan. Wato dan uwa musulmi, alamun imani a cikin zuciya shine a duk lokacin da ka ji an yi wa'idi, an zargi wani ko an tsine wani wani abu, ka dubi kanka farko. Wannan fa ka fara tuhumtar kanka idan baka wannan abin cikin rayuwarka kafin ka juya zuwa ga waninka. Su waɗannan suna da wuta a gobe kiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle duk wani mutumin da yake sanya tufafi, yake cin abinci, yake hawan motoci, yake gina gidaje, yake ciyar da iyalin shi ta hanyar dukiya al'umma, wannan wuta ta tabbata gare shi a gobe kiyama, in ji manzon Allah. Ka ji tsoron Allah, ka wadatu da abin da Allah ya baka, komai kankanta shi cikin rayuwa, sai ka samu kwanciyar hankali. Annabi Muhammad yake cewa: warda bima qasama Allahu lak, kai da abin da Allah ya kasa ya baka, takun aghnan nas, za ka kasance mafi wadatar mutane a cikin duniya. Laysa al-ghina an kathrati al-ard, in ji manzon Allah. Ba shine wadata ba yawan kadarori, dukiya, kana da account a nan, kana da plaza, kana da gidaje na haya, kana da kamfanoni, kana da me, wannan ba shine wadata ba, in ji manzon Allah. Kana da motoci, kana da me, Walakin al-ghina ghina nafs, sai dai wadata ita ce wadatar zuci. Kana da qana'a, kaɗan da Allah ya baka sai ka gode ma Allah, kai hamdala. Me amfanin tara dukiya mai ɗimbin yawa ta zanto maka abin bala'i na karewa a gaban Allah gobe kiyama? Duk wani mai dukiya sai ya tsaya gaban Allah an mishi hisabi kanta gabaki ɗaya. Ina ya same ta, sannan ina ya batar da ita, in ji manzon Allah. Allah ka samu cika da imani. Sai mu ji tsoron Allah game da cin dukiyoyin bayan Allah. Allah ka shigar da mu kuma ya kare mu game da zalunci. Babi na gaba, babi na 27, malam ya ce babu ta'azim hurmatil muslimin wa bayan huquqihim wa shafaqati alaihim wa rahmatihim. Wannan babi zai bayani game da girmama alfarma ta musulmai, mutunta musulmai, wa bayanin haƙoƙihim, da kuma bayanin haƙoƙansu, wa shafaqati alaihim, da kuma tausaya musu, wa rahmatihim, da kuma jin kansu a cikin rayuwa. Musulmi na da girman daraja a wurin Allah. Musulmi ɗan gatan Allah ne. Ba wata ni'ima da Allah zai ma a cikin duniya da ta wuce musulunci. Duk wata ni'ima da za a ma a duniya tana bayan musulunci. Shi yasa kafirai Allah Maɗaukakin sarki baya son su ko mithqala zarra, saboda sun rasa ni'ima guda a cikin rayuwa. Mece ce wannan fa? Al-islam, musulunci, wanda ka duba fa aminci ke cikin shi. Duk wani musulmi muminin kirki yana samun wannan amincin a cikin rayuwa. So ka san da cewa su musulmai yan uwanka, akwai alfarmomi da haƙƙoƙi da ya kasance dole ne ka bayar da su gare su. Zama idan ya haɗa ku a gida ɗaya, a unguwa ɗaya, a ofis ɗaya, a shago ɗaya, a kasuwa ɗaya, da ke da mijinki, da kai da matarka, da kai da 'ya'yanka, da kai da ɗalibanka, da ku da malaminku, duka akwai haƙƙoƙa da ya kasance sun zamto wajibi a kanku ku bayar da su. Saboda duk wani zama a gobe kiyama za a yi hukunci akan shi. Ko da haɗuwa kai da mutum kaɗai a cikin mota za ku je wani gari, wannan zaman naku abin hisabi ne gobe kiyama. Saboda ba mamaki ka iya cutar da shi ko shi ya cutar da kai a wannan halin. So kaga dai dole tabbas me za a yi hisabi gobe kiyama kan wannan. Me tamanin ka game da sha'anin iyalinka, matarka ko mijinki da kun zauna shekaru masu ɗan yawa tare da ke da shi? Kin cuce shi, kin zalunce shi, ka cuce ta, ka zalunce ta, ka ci amanarta, da 'ya'yanka su ma karan kansu. Sannan baka neman gafarar su, baki neman gafarar mijinki, mai gidanki. Me tamanin ki a gobe kiyama? Haƙoƙa da yawa Allah ya ɗora a kanki ke matsayinki na mata game da mijinki, kai matsayinka na uba miji game da iyalinka. Wanda yana daga cikin zalunci, yan uwa musulmi, da mutum zai yi, mahaifi wannan, ga 'ya'yan shi na farko, kamar yadda malaman tarbiyya, malamai na sunnar Annabi Muhammad ke ambatawa, haƙƙi na farko da ya zamto wajibi a kanka, a kanki ke matsayinki na mahaifiya ko mahaifi kai, shine ka samo ma iyalanka uwa ta gari, shine ke samo ma iyalanki miji na gari. Wannan shine haƙƙi na farko da ya zama wajibi akan mahaifi ga iyalan shi, haƙƙin da ɗa yake da shi akan mahaifi. Idan ko a kul ka ci amana, baka samo matar kirki ba mai addini mai halayen kirki, baki samo mijin kirki ba mai addini mai halayen kirki, kin ci amanar yaranki, ka ci amanar yaranka. Wannan alhakin nasu zai dinga bibiyar ka a nan duniya, kuma sai an je wurin Allah a hisabi. Shi yasa duk wani mai aure da yake niyyar yin aure, yake da shirin ya aure ko zai aurar, ya tsaya ya duba. Hatta da waɗanda ya kasance waliyai ne, da waɗanda za a je a tambaye su game da halin mutum, in suka ci amana saboda abin da shi mai neman ya ba su, mai biɗa ya ba su, ba su faɗi gaskiya ba kan halin shi ko halinta, su ma sun ci amana. Haƙƙin waɗannan yaran da za a haifuwa sai ya bi su a nan duniya kafin su je wurin Allah gobe kiyama a fidda alhaki cikin wannan. Lalle duk wanda ya kasance mahaifi ne ya ƙi neman ma yaran shi macen kirki, wannan ya cuce su. Wanda malamai sun ambaci siffofinta, shi ma namiji karan kanshi ambaci siffofin shi, wanda ya ishe ka ambaton Allah da ambaton manzon Allah cikin Qur'ani da hadisai ga sunan da yawa, wanda mun san su, mun haddace, dare da rana wa'azi ake muna. Me yasa ba za mu bi su ba?
Rayuwar duniya ɗan lokaci ne kaɗan kawai za a ƙare. Amma alhakin waɗannan yaran fa na tarbiyya, na ilimi fa, na addini da sauransu gabaki ɗaya, wanda iyaye da yau sun wulaƙantar da wannan. Wato ku lura, ilimin addinin Musulunci ya sha bamban da hankali, ya sha bamban da tsarin da kake ɗauka cikin rayuwa. Ga tsarin usul fiqh akwai abubuwan da ake lura da su wurin yin aure. Akwai wanda ya kai lokacin yin aure, sai dai bai cancanci ya aure ba. Akwai wadda ta kai lokacin yin aure, sai dai bata cancanci yin aure ba. Kamar yadda akwai wadda matar da ta kasance ta cancanci ta aure, amma bata cancanci ta haifu ba. Shi yasa ya ce mu yi azumi. Allah ya san za mu, shi yasa ya nisance mu game da aikata wannan cikin rayuwa. To sai dai idan ka bi mafujur nafs, saboda Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah ya sanya mata ilhamat fajirci ko kuma tsoron Allah. Shaɗan ne kaɗai mi yake sawwala ma mutane sai su dinga bi gaba ke diya. Balal insan ala nafsihi basira. Kowane mutum a cikin ranshi wannan fa akwai basira gare shi, ya san gaskiya, sa'an nan me ya san wanda ba wannan ba. Inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Hanyar gaskiya ka santa, wadda ba wannan ba ka santa. To duk wanda ya fanɗare, ya fanɗare ne don bai son zuciya a cikin rayuwa. Wanda Annabi Muhammad yake cewa innal hawa yusimmu wa yu'mi, son zuciya yana makantarwa, yana kurmantarwa a cikin rayuwa. Ga gaskiya kana gani, amma baka iya binta saboda ka bai mason zuciyarka. Allah ya ce wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah. Kada ka bi son zuciya sai batar da ka game da hanyar Allah. Allah ka shigar da mu, mu kula da alfarmomin Allah. Hadis na Annabi Muhammad da yake cewa Allah ya ce wa hadda hududa, kuma Allah ya iyakance su iyakoki, fala ta'taduha. Dan haka kada ku ƙetare su, kada ku yi ta'adi gare su. Da Allah ya haranta abu kaza, ka nisanta kawai, shine samun kwanciyar hankalinka a cikin rayuwa. So wannan shine alkhairi gare ka, in ji Allah. Sa'annan su ma na bayin Allah, ka san da cewa akwai haƙƙoƙa da suka zamto wajibi a kanka game da bayin Allah, wanda dole ne ka bayar da su. Idan baka bayar ba, za ka haɗu da Allah a gobe kiyama, kuma Allah zai fi san musu. Allah ka shigar da mu. Sannan Allah ya ce man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama shari'o'i na Allah, wannan yana daga cikin tsoron Allah zuciya, yana daga cikin kula da haƙoƙin Allah a cikin wannan, ka aikata abin da yake so, ka nisanci wanda baya so. Ka san da cewa mutunta bayan Allah, kada ka ci musu mutunci, Allah ne ya wajabta wannan gare ka. Cin mutuncin musulmi ba ƙaramin laifi ba ne a cikin addinin Musulunci. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa inna riba 70 baba aw huba, wata riwaya riba kusan babi 70 ce, ƙofa 70 ce, in ji manzon Allah. Ya ce a'azamuha mithla an yankiha ar-rajul umma. Mafi girman ƙofa daga cikin kofofin riba shine misalin mutum ya auri mahaifiyar shi. Kaga ba ƙaramin laifi ba ne wannan fa. Wata riwaya sai Annabi yake bayyana, ya ce misalin cin mutuncin musulmi da wulaƙanta musulmi. Kai, ta ya za a yi wanda Allah ya mutunta ya karrama ka wulaƙanta shi? Walaƙad karramna bani Adam. Ka duba wannan fa, Allah has honored them. Allah ya mutunta ɗan adam a cikin duniya. Faman anta hatta taqdiruhu fi dunya. To waye kai da zaka wulaƙanta shi a cikin duniya? Allah ya mutunta abu, ka ce kuma ba haka nan ba. Misali, suna daga cikin wannan, ka ba kowa haƙƙin shi baki ɗaya. Kada ka yadda Allah ya kama ka gobe kiyama da haƙƙin wani. Wallahi ba mai cancanta gobe kiyama. Mun ji hadisin Annabi Muhammad da kyawawan ayyuka ake biyan bashi a gobe kiyama. Allah ka shiryar da mu. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce wakhfid janahaka lil mu'minin, kuma ka sassautar da hikahikinka ga mu'minai. Kai ƙasa ƙasa da tolokunka a cikin duniya ga bayin Allah. Duk wanda ya bi ka cikin bayin Allah, ka san wannan musulmi ne, kai bal mumini ne.
Ka dinga tausaya mishi, ka dinga mutunta shi. Zaka lura a cikin Alƙur'ani wannan shine uslubin da Allah ya bi. Wa khafid janahaka liman ittaba'aka min almu'minin. Haka Allah ba Annabi Muhammad umarni, ka sassauta fifikanka ga duk wanda ya bi ka cikin mu'minai. Kada ka dinga wulaƙanta su. Kada kai tamanin cewa kaushinka ko dukiyarka ko mutuki fuskarka shi ke jama mutunci a wurin al'umma. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa innaka lan tasa'in nas bi amwalik, kai ba za ka iya wadatar da mutane ba da dukiyoyinka, da dukiyarka. Dan kana ganin kana ba su kuɗi, wannan fa kana musu mai da sauransu, ka ba shi kuɗin cefane, ka ba shi kuɗin mai da sauransu duka, kana tamanin a haka za ka yi farauta zukatansu gare ka. Ya ce walakin tasa'ihim bi bastil wajh, sai dai ka iya samun zukatansu ne ta hanyar me? Shimfiɗa fuska. Bahaushe ya ce shimfiɗar fuska ta wuce ta tabarma a cikin rayuwa. Komai za a yi, za ka bani, kada ka wulaƙanta ni. Muna ɗaukar mutunci a cikin rayuwa, wanda shine siffar sahabban Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, sai ce mi? Rahama'u bainahum. Su ga kafirai suna da kaushin zuciya, suna tsananta mushi, saboda kafiri bai da wata alaƙa da musulmi gabaki ɗaya. Lakum dinukum waliya din. Amma sai ce mi? Rahama'u bainahum, masu tausayi ne, masu jinƙai ne, masu afuwa ne a tsakaninsu. Me ya canja halin al'ummar Annabi Muhammad a yau duniya ya koma kamar tsakanin kafiri da musulmi? Musulmi da ɗan uwanka amma baka tausayin shi. Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Kawai su mu'minai ƴan uwan juna ne, dan haka ku gyara wannan ƴan uwantaka ku, in ji Allah maɗaukakin sarki. Haka muke, haka Allah ya siffanta mu a cikin Alqur'ani. Ibn Bahij al-Andalusi a cikin Al-Qasida al-Wadahiyya fi madah Umm al-Mu'minin Aisha radiyallahu anha ardaha yana cewa akan harshen Aisha game da siffar sahabban Annabi Muhammad, ruhama'u bainahum sifat akhlaquhum. Su sahabban Annabi Muhammad masu tausayin juna ne, haka halayensu Allah ya siffanta su a cikin Alqur'ani. Haka muke dare da rana, amma me canja mu ne gaba kiriya? Ka duba yadda Allah yake cewa Annabi Muhammad a cikin Alqur'ani: wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidh alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wasfah. Ai saboda rahamar Allah ne ka samu farauta zukatansu, domin da ka zanto mai kaushin zuciya, mai mummunan hali, da sun watse ga baki ɗaya sun baka. Don haka ka tausaya musu, ka yafe musu, idan suka yi laifi ka ranganta musu ga baki ɗaya. Wannan shine tsarin Qur'ani, mutunta juna, mutunta musulmai, kula da alfarmarsu ga baki ɗaya. Wallahi dukiyarka ba ta taɓa sa mutane su maka biyayya, ko sun ma ta hanyar ƙasƙanci da wulaƙanci, saboda su sun ƙasƙanta ne, sai da sun ka fita ga hali na mutuntaka da hali na addini suka ma biyayya a cikin rayuwa. Kana ba mutum dukiya amma kana wulaƙanta shi. Allah ya mutunta bayin shi a cikin Alƙur'ani. Annabi Muhammad ya ambata hadisai da yawa. To dan me kai ba za ka mutunta su ba? Likulli tafarruqid dunya shima'in, duk wata rabuwar duniya da aka yi, wallahi sai an sake haɗuwa. To kana tamanin idan ka wulaƙanta shi, ka ci amanar shi, ka tozarta shi, ka musguna shi saboda abin duniya, ba za ku sake haɗuwa ba gobe a gaban Allah gobe kiyama? Za ku haɗu kuma za a muku hisabi da duk cutar da ka mishi gaba kiriya. Ta ya za a yi ka zauna da mutane cikin kwanciyar hankali? Akwai ƙa'idoji da yawa, saboda shi zama da ɗan adam wahala ke gare shi. Ɗan adam akwai waye zama cikin rayuwa. Annabi Muhammad yake cewa a cikin hadisi ingantacce: الرجل الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالطهم ولا يصبر على أذاهم. Mutumin da yake hulɗa da mutane yana haƙuri game da ɓatancinsu, cutarwa, zalunci, wannan ya fi alkhairi fiye da wanda ya kasance baya hulɗa da su, baya zama. Iyaye suna tausaya ma yara ne, ana kula da su duba da abin da yaro zai iya zama nan gaba. Ai yaro na kowa ne, ba a san me ya zama ba. Ya zama wani attajirin hanshakin mai kuɗi, ba zai manta da shi ba gaba ki.
Wannan shine ɗaukar shi, wanda wannan tunani ne mai kuskure sosai cikin shi. Ka san da cewa yaron kana mutunta ka ne kawai, zai ga darajar ka ne kawai, zai ga kima ka ne kawai, ya kyautata maka idan ya san haƙƙin Allah akan shi. Saboda duk wanda ya san haƙƙin Allah, to ba na mutane kaɗai ba, hatta da haƙƙin dabbobi su ya fita gabaki ɗaya. Ashe idan ka san da wannan, me kamata ka yi? Faɗi tashi, ka yi ƙoƙari wannan fa wurin ganin mai cewa ka kai yaron nan inda zai san haƙƙin Allah saboda ya mutunta ka. Yau duk iyayen da ke samun farin ciki game da lamuran iyalansu, su duba, wallahi yaran Allah suka sani, shi yasa. Amma idan yaro bai san Allah ba, wallahi ba zai mutunta ka ba. Sai ɗauki mata da ya aura wannan fa ta fi ka daraja auren shi, ta fi mahaifiyar shi daraja gabaki ɗaya. Nawa ake samu yaro ya bar jiha, yana Abuja, mahaifiyar shi na can a cikin kasurgumin ƙauye wannan fa tana zaune, amma can a gidan shi fa akwai parking space wannan fa na motoci, akwai mi da sauransu gabaki ɗaya. Sai dai ma su kira cikin waya kawai, a shekara so guda yake zuwa wurinta, dan bai san Allah ba ne shi yasa. Da ya san Allah, zai mutunta mahaifin shi kuma mahaifin shi fiye da kowa a cikin duniya bayan Allah da manzon Allah. Shi yasa iyaye, ku ji tsoron Allah, ku kai yaran ku karatun addinin Allah. Wallahi azim, duk yaro bai san Allah ba, ba zai mutunta ka ba. Duk yarinya bata san Allah ba, ba za ta mutunta ki ba, saboda ya san da cewa idan ya saba zai haɗu da Allah gobe kiyama. Qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim. Ni ina jin tsoron in na saba wa Ubangiji na fa, haɗuwa da azaba wani wuni mai girma, wunin kiyama kenan. So shi yasa mu ji tsoron Allah, su yara su ji tsoron Allah game da haƙƙin iyayensu. Duk yadda ka kai shekaru cikin duniya, mahaifin kiyama, saboda daga da'ar Allah sai ta manzon Allah sai ta waye? Iyaye. Ko malamai na iya biyuwa sahun farko a cikin wannan, sa'an nan iyaye. Shine ka'idar Qur'ani. Allah ka shiryar da mu. So a ba kowane ma'abuci haƙƙi haƙƙin shi, a mutunta wata rayuwa, fa ka'annama ahya nasa jami'a, so kamar ya rayar da mutane ne gabaki ɗaya. Kashin mumini ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin doron ƙasa. A kashe duk wanda yake sallah, ya ɗora goshin shi gaban Allah, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ibadoji kala kala yake yi, kisan shi wannan fa kamar kisan dukkanin muminan duniya ne gabaki ɗayansu duka, in ji Allah Maɗaukakin sarki. To ka duba yau yadda jinin musulmi ya koma bai da amfani gabaki ɗaya, bai da wata kima, wanda wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, kamar yadda ya inganta hadisin Annabi Muhammad, ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama an yakathura alharaj, shine alharaju ya yawaita. Suka tambayi Annabi Muhammad, me alharaj? Yace alqatl alqatl, kisa kisa, za a yi ta kashe kashe a cikin duniya. Wanda wannan ya isa mai da hankali, mu dinga sara muna dubin bakin gatari a cikin rayuwarmu, mu nemi gafara Allah, mu tuba zuwa ga Allah. Mutuwa ake dare da rana, ba za a yi fashi ba. Sannan kuma da an mutu za a je kabari ne, za a tashi gaban Allah ne. Da ka mutu kai an manta da kai gabaki ɗaya. Yanzu kana fuskantar duk abin da ka gabatar suwa. Allah ka shigar da mu, Allah ka ba mu ikon kula da haƙoƙin bayinka da naka gabaki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka biya mana dukkanin buƙatocin mu na alkhairi. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa ant, al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka sa albarka cikin wannan karatun namu. Allah ka ba mu ikon amfanuwa da shi. Allah ka gafarta mana kurakuranmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu gabaki ɗaya. Allah, mun tuba, ka yafe muna. Allah ka gafarta mana da mu da iyayenmu da dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi da suke rayu a cikin duniya da waɗanda ba su rayu. Ya Allah, rashe-rashen da ake yi, ya Allah, duk wanda ya bar duniya, Allah ka ji kanshi ka mashi rahama. Ya Allah, duk wanda karɓi ran shi, Allah ka ji kanshi ka mashi rahama. Mu da muke rayu, ya Allah, karɓi mu muna kan tafarkin addinin musulunci. Allah ka sa aljanna firdaus ta ce makomar mu. Ya Allah, duk kuncin da ke damun mu a cikin zukata, ya Allah, ka yaye mana shi gabaki ɗaya. Ya Allah, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka biya dukkanin bukatocin mu na alkhairi. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ƙara masu lafiya. Allah ƙara tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ƙara ma iyayen mu lafiya. Allah ka kare su da kariyarka.
Allah ka ba su zaman lafiya a cikin zukatansu da gidajensu da rayuwarsu. Allah karɓi suna matsayin musulmai. Allah ka ji kansu, ka musu rahama. Allah ka haskaka makwancinsu ga baki ɗaya. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ba mu ikon karewa da su a cikin koshin lafiya a cikin wannan duniyar. Allah ka tara mu da su a cikin gidan aljanna firdausi tare da annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da dukkanin bayin Allah. Ya Allah, samarin mu da ƴan matan mu na musulmi, Allah ka shigar da su ga baki ɗaya. Ya Allah, duk wasu ɗayan musulmi da ya kasance ba sa kan tafarkin gaskiya, ya Allah ka shigar da su. Allah ka ɗora su kan tafarki na gaskiya. Allah ka kwaɓa hankulansu zuwa ga tafarki na gaskiya. Ya Allah, ka ba su ikon mutunta iyayensu. Allah ka ba mu ikon mutunta bayinka ga baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon mutunta shari'arka da addininka. Ka ba mu ikon da'a gare ka. Allah ka ba mu tsoronka, ka ba mu ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu, ka sa dukkanin ayyukanmu karɓaɓɓu ne ga baki ɗaya. Masu kula da wannan karatun, tun daga kwamitin masallaci, imamai da ladanai ga baki ɗaya, Sheikh Isaka da ba da lafiya ga baki ɗayansu, ya Allah ka ba su lafiya. Allah ka saka masu da alkhairi. Allah ka sa wannan a cikin mizanin ayyukansu. Waɗanda suka gina masallacin nan tun lokacin farko har zuwa yau ɗin nan, waɗanda ke raye da waɗanda ba su raye duka, Allah ka saka masu da alkhairi. Ɗalibai, Allah ƙara sa albarka cikin rayuwarsu, ka gafarta ma iyayen su kurakuransu ga baki ɗaya. Allah ƙara tabbatar da mu a cikin ƙoshin lafiya. Allahumma ballighna Ramadana bil amni wal iman. Allahumma ballighna Ramadana bil amni wal iman. Allahumma ballighna Ramadana bil amni wal iman. Allahumma zuqna siyamahu wa qiyamahu imanan wa ihtisaba. Ya Allah, bala'ukan da ke faruwa a ƙauyukan Sokoto, Allah ka mana ƙarshen su. Bala'ukan da ke faruwa a cikin ƙauyukan Sokoto da sauran ƙauyuka na jihohin musulmi, ya Allah ka mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Wannan bala'in na kidnappers, ya Allah ka mana ƙarshen su. Ya Allah, ya Allah, mun tuba ka gafarta muna. Ya Allah, mun tuba ka gafarta muna. Ya Allah, ka azurta mu da mutuwar shahada akan tafarkin ka, ya rabbal alamin, ya hayyu ya qayyum. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.